Next question is, malama, ya halatta mace ta sa implant saboda school? Question ɗin biyu ne, sai muka mai da shi ɗaya. And the question is, kuma ta sa implant ɗin, jininta ya tsaya. Ita kuma ɗayar ta saka implant kuma still tana ganin jini, period kenan.
Wannan is a very beautiful question. Na ji daɗin wannan tambayar ƙwarai da gaske. Abin da nake so mu sani shine da karatu da aihuwa kowanne yana da muhallinsa. Da karatu da aihuwa kowanne yana da muhallinsa. Dukkanmu nan da muke nan, babu mace guda ɗaya da suka alƙawari da Allah cewa za ta haihu. Cikin problem da ke fuskanta yanzu shine yara idan aka yi auren su, baki san kan jikinki ba, baki san lafiyarki ba, baki san mahaifarki ba, baki san komanki ba. Sai ki je ki fara yin family planning, ki sa Implanon, ki sa ki sha tablet, ki waye, baki taɓa haihuwa ba. Idan aka zo ƙarshe za ki zo ki gama makaranta, saboda makarantar kin samu makaranta kan kin samu ga certificate. Mijinki yana buƙatan 'ya'ya, danginsa suna buƙatan 'ya'ya, ke ma kina buƙatan 'ya'ya. Sai a zo lokacin shi wannan implant, what do you call it, family planning, sometimes yana zama a cikin mace. Wani wallahi idan kika sha na shekara ɗaya, sai ya shekara 7 bai wiping ba. It takes time kafin ya wiping. Beside, baki san irin jikinki ba. Haihuwa baya hana makaranta. Beside, a makaranta ga malaman ku nan suna zaune, an fi jin tausayin mace mai aure ma da 'ya'ya, an fi jin tausayinta. Kin haɗa, na san mata, wallahi professor ce yanzu, na san ta, professor ce yanzu. Mijinta ya aure ta bata gama primary school ba. A gidan shi ta kammala primary school, ta zo ta yi secondary school, ta yi first degree, second degree, ta yi third degree. Matan nan tana da 'ya'ya takwas, 'ya'yan tana zuwa makarantar sa, ba abin da ya hana ta, kuma tana nan har ta haddace Qur'ani haka kuma. Akwai abin da ya hana? Akwai abin da ya hana ta? Yaranta ga su nan, aurenta ga shi nan, ga kuma cin riban boko, ga cin riban karatun addini. Kin sani cewa ko makarantar nan akwai rabonki a ciki ko babu? Wani lokacin za ki zo ki je ki sa implant ɗin, ki je ki gama sa implant, a zo makarantar baki da rabo a ciki, matsala ya zo, a zo a kore ki, babu 'ya'ya, babu makaranta. Gwara ki in ba wan akwai ƙani. Mun gane wannan? Ki gyara cikin iko Allah da ramu zaku, Allah zai taya ki. Ko nurses da doctors da muke da su da suke karatu, da kina school of nursing, kika aiki korar ki ake yi. Haka ne ko? Yanzu an daina, an daina, because yana yi wa yara illa. Aihuwa, in kika aihu, kinga kina dan renon ɗanki, kina kuma kina zuwa makaranta. Duk lokacin da kika zo makaranta da yaro, yanzu waɗanda wannan yaro jariri za ku samu, idan na student ne, wannan ya karba, wannan ya karba, wannan ya karba, sai kiga kawai ma baki san kina goyo ba. Karshe har malamai mata su taimake ki da yaron ki. Ba a ji tausayin ki ba, ba ki kin makaranta ba, kin taimaki kanki, kin zo makaranta. Wallahi akwai ran da naga wata mata tana da kayan NYSC a NYSC secretariat, sai na ganta matan nan gata da goyo, muna ganewa? Ah, sorry, gata da ciki, ya ta kusa aihuwa, gata da kayan NYSC, gata da hijabin ta har ƙasa, ta zo za ta haura sama, ta tsaya tana ta huta. Na ce, "Sannu, Allah ya albarka, makaranta bai hana ki aure ba, bai hana ki aihuwa ba." Ta ce, "Na gode, malama." Ta zo na firfirfi tana sabis ta za ta aihuwa, hutu da ci gaba da karatu. Me ya hana ta? Allah Ubangiji ya wa rayuwa albarka. Amma dan Allah mu daina shiga irin wannan masifan. Cikin tambayan da aka yi, kun ji an ce ɗaya jini ya ƙi zuwa, jini ya ƙi zuwa. Yanzu halin da muke ciki, yana daga cikin side effect ɗin shi yana sa kansa, cycle ɗinki ya rikice, jinin ma idan ya zo ya zama matsala. Ya kamata mu nema yanzu gaskiya abin da ake shine ko da yawa ba a neman advice from professionals kafin a sha family planning. If it is safe, you use it. If it is not safe, there are people that doesn't deserve contraceptives. Akwai wanda baya kama jinin su ma. So seek professional advices before going into it. Kuma daktoci musulmai, daktoci musulmai da za su gaya miki gaskiya. Ni na tuna wani likita lokacin, ni ban taɓa yin family planning ba, ban taɓa yin family planning ba, ni ban taɓa yi ba. Wani likita lokacin ba na manta shi, likita ne musulmi, shi ya gaya min kar in yi. Ina da complicated cycle, kuma he advised me, ya ce, "Don't do it." Ko da bakin wasa ya ce karki. Ni aihuwa ma bisa baya bani tsoro, kuma tsufa na ɗin nan Allah ya bani, alhamdulillah, zan karba. Aihuwa abin so ne.
Wallahi Allah ya ba mu ikon yi musu tarbiyya, tarbiyya irin na addinin Musulunci. Allah ya musu albarka. Da wannan muke barazana a duniya, ku yi karatu, Allah Ubangiji ya muku albarka. Dan Allah ku zama mutanen kirki da in na dawo makarantar na, I'm proud of you people.